Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarar rayuwa kashi na 30. Babu baki na rawa cikin tsantsan tashin hankali ya ce, kamar nawa ne kuɗin aikin? Takardar da ta yi rubutu ɗazu ta jawo gabanta, ta miƙa masa. Karɓa ya kai kallonsa ga takardar. Baba kansa ya kulle sosai, ya kasa fahimta shin zero nawa ne a jiki kuma nawa hakan yake nufi. Cikin rashin fahimta ya dago ya kalle ta. Ta gyara gilashin idonta sannan ta ce, aikin zai ci sama da miliyan 3. Banda sauran magani da treatment bayan aiki. Akalla za ta shekara 2 tana shan magani. Kuma maganin ciwon ta masu tsada ne. Kai kanka za ka iya faɗa da irin yadda kuke kashe kuɗi. Duk wani expenses a bashi miliyan 5, gaskiya zai wuya ku kashe ƙasa da haka. Dishi dishi baba ya fara gani, maganar ta ya fara jiwa nesa nesa, sai wani ƙara da ya biyo baya, ba ta yi aune ba ta gan shi ya zube a ƙasa. Cikin hanzari ta kira likitoci suka bashi taimakon gaggawa ya farfaɗo. Amma jikinsa babu ƙwari, hakan ya saka aka ɗaura masa ruwa, amma shi yana ward na maza. Sau jin haka ba ƙaramin tashi hankalin ta yi ba, kuka ta yi ta yi. Babu da ke kwance a asibiti shi ke lallashinta. Ana gaya mama ita ma ta taho babu shiri. Da masu Laraba mahaifiyarsa suna nan ba su tafi ba. Babu yana jin dama dama ya miƙe dan bai ga ta zama ba, ya tara iyalansa. Bayani ya yi musu yadda suka da likita. Laraba ta saka salati, tausayin ɗanta ya kama ta. Mama da Sawa mako kuka suke yi. Inda ta kawon baba na ba su baki. Baba ya ce, zan fita zan je in ta nema ko Allah zai sa a dace. Laraba ta ce, ai ni ma ban ci ta zama ba. Zan je wajen mahaifinka na masa bayani, sai ya tara ƴan uwanka kowa ya kawo abin da zai kawo sai a haɗa. Mama ta rasa ta cewa, dan ta san duk yanda za su yi, ba za su taɓa iya haɗa kuɗin nan ba. Ko da kuwa gidan da suke ciki za su saida, kuɗi ba zai taɓa haɗuwa ba. Sau ma ta duba akaunt ɗinta ya fi so 10. Duk wani kuɗin da yake ciki sun cinye kaf a jinyar Hindatu, wanda ya saura bai fi 50,000 ba, shi ma ta san nan da wani lokaci zai ƙare. Babu irin tunanin da bata yi a ranta ba ta kasa samu mafita. An tare ƴan uwan baba, kowa da kowa ya haɗu abin da zai haɗu, amma bai iya cika 500,000 ba. Tashin hankali kam suna ciki. Likita kuwa bata fasa zuwa duba su ba, kullum takan yi musu tuni da lokaci. Gabaki ɗayansu sun faɗa sun fita hayyacinsu, idan ga su duka sun zabge. Abinci ma ba samun cinsa suke yanda ya kamata ba, nema kuma ba su haƙura da nema ba. Dan abu ne mawuyaci iyaye da ƴan uwa su haƙura suna gani nasu ya mutu, sai dai dan babu yanda suka iya. Likitan da take duba Hindatu zaune a wani ƙayataccen falo ya sha kayan alatu. Kujeru set biyu ne a cikin falon, kowane fanni akwai TV ɗinsa. A ɗaya daga cikin set ɗin kujerun take zaune, TV yana ta yi amma hankalinta baya kan TV ɗin. Ta yi matuƙar zurfi a tunani. A jiya zuciya ta sauke yayin da wani abu ke ta yi mata yawo a zuciya. Ta riga da ta gama yanke shawara abin da za ta aikata, kuma hakan shine daidai da tsarinta. Ta riga da ta saƙa wa zuciyarta abin da take so, kuma su ma ta san da zarar ta je musu da muradinta, ba su da wata mafita face su amince mata, shikenan burinta na shekara da shekaru za su cika. Wani ƙayataccen murmushi ta yi sannan ta ɗauki wayarta, bugu biyu aka yi fikin. Fara fuskarta ta faɗaɗa lokacin da aka yi sallama. Cikin tsantsan kulawa da nuna soyayya da wanda ake magana da shi ta amsa sallamar. Bayan sun gaisa daga cikin wayar na ji yana faɗin, wani abin farin ciki ne ya faru da sarauniya ta? Na ji ki cikin farin ciki? Dariya ta sannan ta ce, ina ji a jikina matsalar mu ta shekara 18 ta zo ƙarshe. Cikin murna shi ma na ji yana faɗin, alhamdulillah, kar ki ce mun ya samuwa kenan. No, ba mi ba. Sai dai ina ji a jikina mun kusa cika burinmu da kuma kawar da kowace matsala a cikin rayuwarmu. Cikin ɗorewar kai ya ce, ban gane ba, ko za ki iya min bayani dalla-dalla? Girgiza kai ta kamar wanda yake ganin ta sannan ta ce, a'a, ido da ido nake so na sanar da kai. Oh to, ki ce gobe na biyo jirgin sassafe kenan. Murmushi ta sannan ta ce, to, ina zuba idanuwa. Zan kuma shirya tarbar ka dan na yi kewarka. Shi ma nasa wajen ya ce, ni ma na yi kewarki, ya faɗi cike da ƙaunarta. Dadi na zaune a falo ya aika Hassana ta kira masa Momi. Ba ɓata lokaci Momi ta iso, darabin da Dadi ya nemi ganin ta tun kafin faruwar wannan lamarin. Yanayi kamar bai san da tana rayuwa a cikin gidan ba. Dadi sai da ya dan ɗauki lokacinsa kafin ya dube ta ya ce, ina so yau ku je ki dubo yarinyar nan da yaranta. Sannan ki ba su hakurin abin da ya faru. Momi cikin rashin fahimta ta ce, wace yarinya? Kamar ba zai amsa ba sai can kuma ya ce, matar Sadam da yaransa. Gaban Momi ya faɗi, ta yaya za ta iya fuskantar Sawama da iyayenta? Da ta ga dai Dadi bai da niyyar ƙara cewa komai a kai, kawai sai ta miƙe. Da yamma ta shirya da Sasana zuwa gidan Sawama, sai dai sun je ba su samu kowa ba dan suna asibiti. Haka suka dawo ta shaida wa Dadi. Shi dai bai ce komai ba, Don bai ma yadda da cewa ta je ba. Sadam kuwa a nasa wajen suna nan da Abida kamar yadda suke, sai dare yake dawowa gida a lokacin ta riga da ta yi bacci. Yau ma kamar kullum ya dawo da daddare, a zatansa ta yi bacci. Amma yana shiga ya ganta zaune a falo tana jiran sa ya dawo. Ba ta rage kamar bai ganta ba, zai wuce ta yi saurin shan gabansa. Ture ta yi gefe, ta yi saurin ƙara shan gabansa ta ce, "Baka san ka ajiye mata ba ne a gidan nan? Da zaka tafi kana bari na ba tare da ka san halin da nake ciki ba?" Kallon mamaki Sadam ya yi mata sannan ya ce, "Mata, dama ina da wata mata ce a nan?" Abida cikin gadara ta ce, "Ƙware kuwa, tun daga ni gabanka." Taɓe baki sannan ya ce, "To," ya raba ta ya wuce. Binsa a baya tai ba tare da nuna ya san tana ɗakin ba, ya rage kayansa, ya shiga wanka ya fito ya shirin kwanciya. Cikin rashin kunya Abida ta ce, "Kai nake jira, haƙƙina na zo ka bani." Da mamaki Sadam ya kalle ta sannan ya ce, "Akwai wani haƙƙin da ya wuce abinci da abin sha da na ajiye miki?" Taɓe baki dai ta ce, "Ba wannan ba, idan wannan ne zan iya tanadar wa kaina, kuma ka san me nake nufi." Kwanciyarsa da mai gyara haɗe da faɗin, "To ba zan iya ba." "Ba za ka iya ba kamar yaya? Ban gane me kake nufi ba. Bayan haihuwa ita ma mu'amala ta aure ba za ka iya ba?" "To wallahi baka isa ba, ka bani takardata da passport ɗina, dan ba zan zauna ba. Ka sake ni tunda ba a aure dole." Dariyarsa da me ya ce, "Ai ko ana aure dole. Tunda aurenki idan ba dole da aka yi min ba, to da ba zan aure ki ba." Cikin masifa ta ce, "To tunda dole aka yi maka sai ka sake ni yanzu, ba na so." Juyawa Sadam yi gefe, domin yanzu babu wani abu da zai saka a ransa ya bata masa rai. Tunda ya rabu da Sawo ma sannan ya cire wa ransa damuwa, to babu wani abin da zai saka a ransa ya dame shi. Cikin kwanciyar hankali bacci ya ɗauke shi, ya bar ta tana ta sarfa bala'i. Ƙarasawa ta yi, ta taɓa shi ta ga ashe mahaukaciya ya mai da ita, dan shi ya yi baccinsa. Ɗakin ta dube-dube, ga baki ɗaya sai da ta hargitse tana neman wayarta ko passport ɗinta, amma bata ga komai ba. Hakan ya saka kawai ta fice cike da haushi da baƙin ciki. Ƙarfe 10 na safe jirgin sa ya sauka a Najeriya, ita da kanta ta je ɗauko shi. Tun a mota yake tambayar ta abin da take so, ta faɗa masa. Ta yi masa alamu da direba da ke tuƙa sa a mota. Shiru ya saka isa gida. Bayan ya yi wanka, 'yan aiki suka shirya masa breakfast. Suna ci cike da kulawa take tarairayarsa. Bayan sun gama ya ce, "Yanzu kam sai ki faɗa min, ina sauraron ki." Gyara zama ta gama zayyano masa abin da yake faruwa da kuma shirinta da shawarar da ta gama yankewa. Shiru yayi, ya nisa na wani lokaci sannan ya ce, "Ban ita take ba, amma kina ganin hakan zai yiwu? Ba zai haifar da wata matsala ba?" Murmusawa ta sannan ta ce, "Daga wajen Hajiya na san ba za a samu matsala ba. Abin da take buri ne na tsawon lokaci." Girgiza kai ya ce, "Ba haka nake nufi ba, ita yarinyar nake nufi." Murmushi dai ta ce, "Ni na san me na gani shi ya saka na kawo wannan dabarar. Ina ganin mata da yawa, me saka ban taɓa yadda ba sai wannan. Ita fa yarinyar ɗan ya shaɗab ce, ƙaramar yarinya ce, bana tunanin za mu samu matsala daga gare ta, har ma da iyayenta, saboda yanzu ba su da wani hanya da ta wuce wannan. Kuma kar ka manta, ai ba ta wata mummuna hanya ba ce." Shafo fuskar ta yi cike da soyayya ya ce, "Inda yake so hakan za a yi, har inda hakan zai sanya ki farin ciki, to a shirye nake da baki goyon baya 100%. Amma ina so ki tunani da kyau sosai. Bana so wannan abin ya zame miki matsala ko wani abin ɓacin rai." Ɓata rai ta ce, "Baka yadda da kanka ba kenan?" Shafo fuskar ta yi sannan ya ce, "Idan ni ne baki da matsala, kuma ki ma kin san da haka. Irin san da nake miki ba zai sa ni iya zama da wani." Ta sanya hannu ta rufe masa baki. Ta ce, "Na yadda da kai. Ba sai ka yi dogon bayani ba. Yanzu gobe zan shiga asibiti, duk inda muka yi sai na dawo na sanar da kai. Amma ina da yaƙini ba za a samu matsala ba." Washe gari ya cika kwana 5 kenan, Baba ya fafutuka. Amma akan 500,000 kaɗan aka ƙara ɗorawa. Baba ya kawo kuɗin asibiti. Sun zauna jugum-jugum. A nan mama ta kawo shawarar sai da gidansu, su koma gidan Baba Sa'ada da zama ko su kama haya. Baba ya ce, ko da mun sai da gidan ba zai kai zalla kuɗin aikin ba ma, bari a ce na magani da sauran treatment. Mika wa Salma kuɗin Baba ya ce, "Ki ajiye, bari na fita na ga abin da Allah zai yi." Karɓa Salma ta cike da damuwa. Suna zaune wata nurse ta shigo. Ta ce Salma ta je office na dakta, tana neman ta. Cikin sanyin jiki Salma ta tashi ta nufi office ɗin likita. Da sallama ta isa, dakta ta amsa, bayan ta same ta zaune a kujerarta ta likita. Idan ta ne sauka akan sunan da ke makale a gaban teburin likitan, Dr. Sajida Salman, cardiologist. A zuciyarta tana da suna. Dakta ta amsa sallama sannan ta taso fuskar ta cike da fara'a. Ƙarasawa ta sofa da ke katoton office ɗin ta zauna. Da hannu ta yi wa Salma alamu da ta zauna a gefenta. Ƙarasuwa ta zauna sannan ta gaida ta, ta amsa sannan ta ce, "Ina twins?" Salma kanta yana ƙasa ta ce, "Suna wajen mama." Gyara zama Dr. Sajida ta sannan ta ce, Ko kuna sanar da cewa yau ce ranar ƙarshe da za mu iya karɓar kuɗin aiki? Sawwama ta yi ƙasa da kanta ta ce, kuɗin ne ko miliyan 1 bai haɗu ba. Amma yanzu baba ya fita, ba mu san yadda Allah zai yi ba. Murmushi dakta ta yi ta ce, abu ne mawuyaci a ce ya haɗa wannan kuɗin cikin ƙaramin lokaci haka. Sawwama bata ce komai ba, likita ta ce, idan babu damuwa ina so in san dalilin rabuwa aurenki. Da sauri Sawwama ta ɗago ta dube ta, ta gida mata kai, eh haka nake nufi. Kawar da kai Sawwama ta ce, babu dalili. Murmusawa ta sanan ta ce, akwai wani abin da yake faruwa babu dalili kuwa Sawwama? Ki saki jikinki da ni ki faɗa min, ba wai haka kawai nake son sanin sirrinki ba. Ina ji a jikina zan taimaka muku da rashin lafiyar kanwarki. Sawwama ta dago da sauri ta ce, da gaske? Jijjiga kai ta ce, eh, amma sai kin saki jikinki kin sanar da ni dalilin mutuwa aurenki. Jijjiga kai Sawwama ta sanan ta ce, ba wani dalili ba ne kamar yadda na sanar da ke, mahaifiyarsa ba ta son auren. Mu kuma muka nace, su a ƙarshe sai da ta raba auren. Ko rabuwar mu ma babu dalili, ita ce ta sanya shi. Wasu ƴan ƙalilan abubuwa Sawwama ta sanar da ita. Jijjiga kai ta sanan ta ce, to ni ma dai idan wannan matsalar uwan mijin ne, ina fama da ita. Dan bata ita ma ta ga ya sake ni ba. Sa'a ta ɗaya ɗanta yana mugun suna, dan ba zai iya rabuwa da ni ba. Sauƙin da na samu kenan. Ni ga baki ɗaya dangin sama ba suna suke ba. Amma tunda mijina na suna to bai dame ni ba, ba su nake aure ba. Shiru ta na wani lokaci sannan ta ce, to ni suna na Sajida, kuma ni likita ce kamar yadda kika sani. Shekara 18 da aure, amma har yau ban samu haihuwa ba. Shekara ki nawa? Ta jefa wa Sawwama tambaya. 19. Sawwama ta bata amsa a taƙaice. Da na yau farkon aure na, da yanzu yarinya ta yi kamar ki. Dakta ta faɗi tana ƙara nazari akan Sawwama. Murmushi kawai Sawwama ta yi. Dakta ta ci gaba da faɗin. Da farko mu muka tsaye da haihuwa lokacin ina karatun likitanci. Kin san babu yanda za a yi mu haɗa karatun likitanci da haihuwa. Na gama kuma a lokacin aiki yi min yawa. Muka ƙara tura haihuwa zuwa wani lokaci. To yanzu kuma haihuwar muna neman ta amma babu. Idan ta ni da mijina ne, to babu wata damuwa. Dan mu za mu yi rayuwar mu a haka cikin farin ciki. Amma ban da danginsa. Danginsa sun matsa akan suna son ganin jininsa. Mijina yana da kuɗi sosai. Babban ɗan kasuwa ne, yanzu kuma ya shiga harkar siyasa. Sannan kuma shi ɗin ɗan gidan manyan mutane ne. Mahaifinsa ya yi gwamna a garin nan shekara 10 da suka wuce. Dan nauyi ta tai ta nuna mata hoton wani mutum kyakkyawan gaske, matashi da ba zai fi shekaru 40 ba. Mika mata wayar tai, saboda mata amsa tana kallo. Kallon wayar tai sannan ta juya ta kalle ta, fuska cike da tambayoyi. Amsan wayar tai ta ce, kin gan shi ko? Mijina kenan. Mijinki? Ni kuma me ya haɗa da mijinki? Saboda mata tambaya. Murmushi tai sannan ta ce, ina kai ki za mu zo wajen. Shi wannan da kika gani mijina ne, sunansa Abubakar Muhammad Dabi. Ina son sa sosai, shi ma yana sona fiye da tunaninki. Ina matuƙar kishin sa. Sanin hakan da ya sanya bai yadda ya ƙara aure ba, duk da takurin da hajiyarsa take masa akan aure. Yanzu ga baki ɗaya ta tsane ni, gani take na hana ɗanta aure. Eh tabbas ni na hana shi aure, saboda ba zan taɓa iya zama da shi da wata mace ba. Amma na ga tsananin da mahaifiyarsa take sanya masa, yana so ya zama katanga a tsakaninsa da shi. Domin yanzu bai samun zama kwata-kwata, saboda a kullum maganar da ya ƙara aure ya aure ya aure. Maganar ba ta wuce haka. Hakan ya saka san baya zama a ƙasar, yake nisanta kansa da ita don wannan dalilin. Kamar yadda na faɗa miki, soyayyar da yake min ya hana shi ƙara aure. Ni ma kuma ba zan iya bari ya aure ba. To amma tunda iyayensa haihuwa suke so su ga yayi, shine ne yanke wata shawara tun lokacin da na fara ganin ki. Ina so ki aure mijina. Zaro ido Sawwama ta cikin kiɗima ta ce, na aure mijinki? A wani dalili? Ni na ce miki aure zan yi? Mijina yana nan zai dawo gare ni, bana buƙatar naki mijin. Mikiwa Sawwama ta za ta bar mata wajen, ta kamo hannunta ta ce, dawo ki zauna. Baki ji ƙarshen zancen ba. Zauna Sawwama ta yi, Dr. Sajida ta ci gaba da faɗin, ni ma ba wai ina nufin ki aure mijina ki zauna da shi ba, dan ba zan iya barin hakan ba. Kawai ina so ne ki aure shi na wani lokaci, ki haifa mana yaro ɗaya kacal sai ki tafi. Da mamaki Sawwama ke kallon wannan mata. Shin me ta mai da ita tukunna? Hawaye ne ya fara gangarowa a kumatan Sawwama. Duk ta ci gaba da faɗin, bayan kin haifa mana yaro ɗaya, za ki iya tafiya ki koma wa mijinki. Dan na san cewa mahaifinsa suna dab da yi masa aure. Yaron da zaki haifa ban damu a ce ɗana ko ɗanki ba. Kowanne a kira shi, har in dai ɗan mijina ne, to da sauƙi, domin zai ruguza min duk wata barazanar da take cikin rayuwata. Ba zan iya zama da kishiya ba, amma zan yi haƙuri na zauna da ke na wani lokaci kafin ku rabu. Dangin mijina ba ƙananan mutane ba ne da zan iya ja da su, dole mu yi yanda suke so, amma ta wata hanya daban. Har inda suka ga jininsa ni ma za su bani na sarara. Za mu yi contract da ke, zan biya kuɗin aikin ƙanwarki gaba ɗaya da nauyinta, sannan duk wani kuɗin da jinya za ta ci, ni ce wacce zan biya shi.
Ko shekara nawa za ta yi tana shan magani, ni zan ɗauki nauyi har sai ta warke. Idan ta kama na fita da ita ƙasar gabaki ɗaya, to zan fidda ta. Amma in return za ki haifa wa mijina yaro. Kuma ɗaya rak, kin ga farkon haihuwar ki twins kika haifa. Idan muka ci sa'a mu ma za ki iya haifa mana su. Yanzu ke za ki yanke hukunci, shin za ki bar ƙanwarki ta mutu ko za ki yarda da abin da na faɗa miki? Na san kina da hankalinki, za ki zaɓin da ya dace da rayuwarki. Ki je idan shawara za ki da mahaifinki ki yi. Amma abin da yake da shi gabaki ɗaya bai kai kwana ɗaya ba. Sai dai wani abu guda ɗaya da nake so ki sani shine, ba zan taɓa ɗaukan cin amana ba akan mijina. Babu wani abin da ba zan iya aikatawa ba da zarar kin haifi yaro ɗaya. Bana fatan ki sake zaman cikin gidan. Ni kaɗai ce zan kasance matarsa har mutuwa. Miƙewa Sawa mata jikinta a mugun sanye ta nufi ɗakin da suke. Mama tana kallon ta cikin damuwa ta ce, "Wani abin ne faru da Hindatun ko?" Girgiza kai Sawa mata sannan ta zauna a ƙasa. Ta kasa cewa komai. Habba bai dawo ganin Sawa ma a cikin damuwa sosai. Baba ya dafa ta yana faɗin, "Mama na, a yi haƙuri. Amma zancen kuɗi kam duk inda nake tunani na je ba a samu ba. Na sanya gidanmu a kasuwa, idan Allah ya sa ya sayu, sai a ba su wani abin daga cikin kuɗin su bi mu sauran." Sawa ma ta ce, "Baba, kar ka damu, za a yi mata aikin kamar yadda suka buƙata." Baba ya ce, "To, abin ne ba a cewa komai." Mama ta ce, "To tun da zama kika da daga wajen likita amma kin isa sanar da ni yadda kuka yi da ita." Shafukan Hinda ta Sawa ma ta sannan ta ce, "Mama, baba, mu je mu yi magana." Suna fita bayan sun samu waje sun zauna, Sawa ma ta shaida musu yadda suka yi da likita. Sannan ta ce, "Na yanke shawara baba. Har inda Hindata za ta samu lafiya zan yi abin da suka ce. Ba yaro ɗaya ba, idan ma 10 suke so zan haifa musu." Kuka mama ta saka, baba ya ce, "A'a Sawama, dan ce ta rayuwar ɗaya yarinya ta ba zan saka rayuwar ɗaya a cikin garari ba." Murmushin dole Sawama ta yi sannan ta ce, "Baba, ni kar ka damu da ni, na riga da na yarda da cewa ni haka kaddarar rayuwata take." Mama ta kasa cewa komai, ta san a wannan halin da ake ba su da wata mafita da ta wuce haka. Baba ma sai da ya hawaye ya ce, yanzu maganar ƴan uwansa na cewa sai da ƴaƴansa yake da kuɗi ta tabbata. A fili kuwa babu abin da yake furtawa sai Allah ya miki albarka. Mama ma hakan ta faɗi. Jiki a sanye Sawa ma ta koma ofis ɗinta. Ta sanar da ita cewa sun amince da abin da ta faɗi. Takarda ta bawa Sawa ma ta ce, "Gashi ki sanya hannu a nan. Ba akan komai ba sai akan cewa da zarar kin haifo yaro ɗaya za ki rabu da mijina. Idan kuma ba haka ba to zan yi miki duk wani abin da na niyya." Ba tare da damuwa ba Sawa ma ta sanya hannu. Daɗe takardar ta sanya a jakarta. Sannan ta juya ga Sawa ma ta ce, "Sai ku fara shiri. Gobe za a yi mata aiki. Dama already na gama tana da komai domin na san za ki amince. Daga ƙarfe 12 na dare yau kar ta sake cin komai. Gobe 12 za a shiga da ita aiki." Sawa ma ta rasa godiya za ta yi ko kuwa haushinta za ta ji. Babu yadda ta iya, a fili ta furta, "Mun gode." Dr. Sajida tana shiga gida da murna take sanarwa mijinta yadda suka yi. Nisa waye ce, "Wai dole sai an yi wannan abin ne?" Jingina kai ta yi ta ce, "Hakan zai sa idan Hajiya ya sauka a kanmu. Daban mu sarara ko ka samu ka daina yawan tafiye-tafiye mu kasance tare. Amma kai ma alƙawari ɗaya cewa ba za ka taɓa santa ba. Kuma tana gama aikinta za ka sake ta ta tafi. Sannan bana so kai mata sakewar da har za ku shaƙu da ita. Daga zarar ta yi ciki kuma shikenan, tunda abin nema ya samu sai ka daina kwana da ita. Dan kai ma ka san dole ce za ta sanya ka kusanci wace macen wacce ba ni ba. Kuma yarinya ce shekarar ta 19. Iyayenta ba su da ƙarfi. Idan ka ji za ka taimaka musu wannan ban hana ka ba, amma ni na yana wa iya abin da zan iya yi musu." Cikin mamaki yake kallon ta ce, Ni ne zan aure 'yar shekara 19? Gaba ki ɗaya nawa take da za ta yi aure?" Ba ta fuska ta ce, "Kar ka manta ina shekara 18 ka auro ni. Dafa da yanzu ba ɗaya ba ne. Ki gane, me zai hana ki canza wata wacce tafi ta shekaru?" Raba jikinta da nasa ta yi cikin ɓacin rai ta ce, "Na fa san me nake yi. So kake na nemo mai yawan shekaru? Ta zo na gaba daidai ba? Ita wannan dai ita na gani kuma ita za ka aura." Gandaranta ya ɓaci ya saka ya amince ba dan ya so ba. Amma yana ɗan shekara 40, ta ya za ta ce zai aure 'yar 19? Ganin ya sako ya saka ta ce, "Sai ka sanar da Sajiya cewa za ka yi aure sai hankalinsu ya kwanta. Za a kawo musu abin da ransu yake so abin da na sha ruwa." Shiru kawai ba tare da ya amsa ba. Don a ransa baya son yawan aibata danginsa da take yi. Zaune ke a gaban wata mata wacce ana kallon da za a fahimci ta haɗa jini da jinsin fararen fata da alamun ruwa biyu ce. Kanta yana gefe ba ta da alamun amsa gaisuwar. Rankwabar da kai ya ce, "Hajiya." Hannu ta ɗaga masa ta ce, "Idan ba da zancen aure ka gobe to ka je abinka kawai, na yafe gaisuwar." Murmushi ya ce, "Dama da zancen auren na zo.
Amma tun da kin ce kin yafe, bari na tafi. Sauran riƙo hannunsa ta ce, "Zo da wannan zauna, ka ce aure za ka yi?" Jijjiga mata kai yayi, da gaske ya faɗa. Lokacin da fara'a ta take faɗaɗa, nan ma ƙara jijjiga kansa yayi. Sumbatarsa ta yi a goshi haɗe da faɗin, "Alhamdulillah, alhamdulillah, a ina matar take?" Murmushi ya ji daɗin yadda ya ga fara'a akan fuskan mahaifiyarsa. A fili kuma ya ce, "A cikin garin nan, amma fa iyayenta ba su da ƙarfi, Hajiya." Ƙara murmusawa ta ce, "Su masu kuɗin su suka yi kansu? Ko mu da muke da dukiya mu muka bawa kanmu? Wannan duk nufi ne na Ubangiji. Har in dai tana da tarbiyya kuma gidansu gidan mutunci ne, to alhamdulillah." Kamo hannunta ya ce, "Hajiya, sai a sanya lokaci a tambayin min aurenta. Inda hali ai komai lokaci ɗaya a gama." Hajiya ta ce, "Ai ko dole mu mai sauri, tunda shekara nawa muna fama. Yau ba da wayen mu ba Allah ya tsagi bakin ka ce za ka yi aure. Yanzu Alhaji zan jira ya shigo, ya tafi meeting. Yana fitowa sai ka faɗa masa, a faɗa wa ƴan uwa kowa ya hallara, za a yi babban taro." Hajiya, aure ba na fara ba, wani taro kuma? Kawai ina kamar Alhaji da ɗan abokanansa su je a karɓa min auren yafi. Ba da fuska Hajiya ta ce, "Kul, haka ba zai yiwu ba. Ai aure aure ne, idan ma na ƙarshe ne sunansa aure." Bayan fitarsa ƴan uwansa Hajiya ta ringa kira tana shaida masa zancen auren. Bayan mahaifinsa ya dawo ma ta sanar da shi, shi ma ya yi farin ciki. Bayan ya koma yake sanar da dakta yadda suke da Hajiya cewa tana so ta haɗa taro. Ta bi baki ta sanar ta ce, "Rabu da ita ta haɗa, ka ba su su yanda suke so. Yanda za su gamsu da auren, mu ma nan muna namu shirin." Mahaifinsa ya kira shi akan yi masa bayanin mahaifin yarinyar. Babu ɓata lokaci ya sanar masa komai, don shi ma dakta ce ta sanar da shi. Washe gari ake wayin ta aiki da taimakon likitoci daban-daban. Dr. Sajida ta jagoranci aikin. Har likitocin da bata lissafa ba sai da ta gayyato su, domin har inda burinta zai cika, ta shirya kashe ko miliyan nawa ne. An yi aiki cikin nasara. A wani ya ɗauke su suka gama suka fito. Wannan karan wani ɗaki daban aka kai su. Amenity da ke cikin babban asibitin, ɗakin ya yi kyau matuƙa. Daga nan aka ci gaba da ba su kulawa ta musamman. ‘Yan uwansa da mahaifinsa sun yi mamakin yadda ake baba ya samu kuɗi mai tarin yawa a ƙanƙanin lokaci har aka yi aikin nan. Kowannensu zuciyarsa cike suke da tambayoyi. Cikin ƙanƙanin lokaci mahaifinsa ya saka aka masa bincike akan mahaifin Sawama, kuma sun samu yabo sosai. Cikin wani ɗan lokaci ya ce a shirya za su je nema masa aure. Ya koma gida ya sanarwa Dr. Sajida, ita kuma ta sanar musu. Baba da kansa yau mahaifinsa bayani, bai ɓoye masa komai ba da dalilin auren ba. Mahaifinsa ya ce hakan da ta yi shine daidai don ceton ‘yar uwarta. Don kowa ma a matsayinta hakan ne zai aikata. Amma ni ina fata cewa Allah ya sa wannan auren da za ta yi ya kasance ta samu farin ciki mara misaltuwa. Allah ya sa wannan auren mutuwa ce kawai za ta raba su. Baba cikin jin daɗi ya amsa da amin. Malam Sa'ad ya ce, "Ka turo su wajena. Zan sanar wa ‘yan uwanka, babu buƙatar sai an yi wasu bayanai dalilin auren. Ku bi wannan sirrin a tsakaninmu da ita matarsa da mijin. Dan bana tunanin ko shi mijin danginsa sun sani, ba zai iya tunkara su da wannan zancen ba." Baba ya ce insha Allah. Dama shi ba wai yana da niyyar faɗa musu ba ne, dan ya san rashin fahimta irin tasu. Bai san da yadda za su ɗauki lamarin ba. Sati 2 da yawan da ta aiki, jiki yayi kyau sosai. Ko abinci dakta ce take aiko musu, komai nasu ta ɗauke. Maimakon abin ya burge su, sai suke jin rashin daɗi. Da da hali da sun dakatar da ita da wannan hidindimin da ba za su burge su ba. Ita dai ta yi musu abin da suke buƙata, ita ma za su yi mata abin da take buƙata. Cike da murna mahaifinsa suka zo nema masa auren Sawama ba tare da sun san da wata ƙullalliya a ƙasa ba. Sun nemi aure cikin karamci, suka ba da sadaki a wajen. Suka yanke lokacin aure sati 2 kawai. Ba baba kaɗai ba, har mahaifinsa sai da ya tsorata. Ganin gwamna mai sauka da manya-manyan mutane a gidansa sun zo neman auren jikarsa. Mahaifinsa ya ce, "Lalle Abubakar ya yi sa'a iyayen mata masu karamci. Ina fata wannan aure ya zame musu alkhairi ga baki ɗayansu. Allah ya sa mutuwa za ta raba su." Jin hakan ya sanya jikin baba ya sanyi. Yanzu ya sake tabbatar da cewa mijin da matar kawai suka shirya lamarinsu. Malam Sa'ad ya amsa da amin. Bayan sun tafiya ya Zakari ya dubi baba ya ce, "Hamisu, kai kam kana da sa'a. Yanzu ni kam na yadda a jikin yaranka yake auren masu hali da kuma nufi na Ubangiji. Idan ba haka ba, yaushe za mu taɓa tunanin wannan mutanen za su zo wajen musu kaskantar da kansu a neman aure? Gashi da suka mu'amalance mu kamar babu wani bambanci a tsakanin mu da su." Malam Sa'ad ya ce, "Allah ya zaunar da su lafiya, don gaskiya mun ga karamci a wajensu." An sallame yin data daga asibiti bayan an gama mata treatment ɗin da ya dace, amma duk bayan sati za ta dinga zuwa ganin likita, sannan an ɗaura ta akan magani. Dr. Sajida da kanta take musu duk wani abu. Hatta magani kawo musu kawai ta yi. Sannan ta ce kowane sati akwai wanda za ta dinga sanyawa ya dinga ɗauko su yana kawo su ga likita. Mama ta ce, Abin da kika yi ma haka mun gode. Ba sai an sanya mai ɗauko mu ba. Insha Allah da zarar sati ya cika da kanmu za mu na zuwa. Dakta ta ce to shikenan, tunda hakan kuke buƙata. Sai kuna zuwa da kanku, ni kuma zan sanya muku ranar da za ku na gani na. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 31. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku tula da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.